Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri a yau. Sunana Usman Gosta. A tare da ni yau ina tare da wata hajiya. Hajiya, amma dai ba zan so in gai sunan hajiyan ba, na fi son ta gaya muku sunanta da kanta. Hajiya, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan mun wuni lafiya, sunana Hajiya Manga.
A Hajiya Manga, barka da zuwa wannan talk show ɗin namu.
Barka dai, Alhaji.
A da yake Hajiya, wanga talk show ɗin namu muna yin shi ne sometimes based on life experience. Mukan gayyato baki sai su gaya mana abubuwan da suka fuskanta ga rayuwa saboda masu kallon mu ya zama izina ga wasu, wasu kuma ya zama abin da zai zama sun kiyaye. Yawa. Hajiya, a kasancewa ke babban mace ce, kuma gashi mu hajiya da dai sauransu, muna fata dai kafin ki bar nan duk zaki sallame mu.
Insha Allah. Akwai kuɗi a mota. Insha Allah.
Yayi. A Hajiya, a kasancewar ke mace ce, kuma wadda za mu ce kila ta yi rayuwa a baya, kin yi rayuwar aure, so za mu
Fuskanci ƙalubale kala-kala kake so ka.
Yawwa, to ina da tambayoyin da zan so in miki, ina fata za ki ban ansa.
Insha Allah. Bismillah.
Hajiya, tambaya ta ɗaya. Menene ra'ayinki akan soyayya kafin aure?
Ra'ayina akan soyayya kafin aure.
Eh.
To gaskiya ita soyayya kafin aure tana da matuƙar muhimmanci, courtship kenan. Yana da matuƙar muhimmanci ko wurin mace ko wurin namiji. Saboda a wurin ne zaka san, zaka fahimci wanda zaka aura, wasu abubuwa da yake so da wanda ma baya so.
A to shikenan. Mu je tambaya ta biyu. A Hajiya, kafin ki aure, wani mafarki kike da shi akan aure?
Eh, mafarki da yawa, amma dai bari in baka takaitacce. Ina da mafarkin kyautata ma mijina, irin mu samu good understanding tsakanina da shi, sannan kuma idan yana da ‘yan uwa da mahaifa, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda zaka ga wani lokaci ana samun matsala ta dangin miji. To ni kuma gaskiya bana son matsala ta dangin miji. Na fi son mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mafarki na kenan, kuma ina da burin kyautata ma mijin da ya aure ni.
Ok, Hajiya, tun da ki an samu tambayar, mu je tambaya ta gaba. Hajiya, me ya fi baki mamaki game da rayuwar aure wanda kika tsinci kanki a ciki?
Abin da ya fi bani mamaki, irin zaka ga namiji kafin ku yi aure yana son ka kamar ya cinye ka, irin dai ba wata sai ke ɗin nan. Sai kun yi aure sai ka sha mamakin saɓanin haka.
Kamar ya kenan?
Kaman zaka ga kaman ko baya son ka ne, kuma ba bai son ka ba ne. Irin dai tsakanin harshe da haƙori ana samun matsala. Dole zama wuri ɗaya idan aka zauna za a saba.
So a ke a naki experience me kika fahimta? Ya naki ya kasance?
Eh to, nawa ya kasance da ni da mijina gaskiya muna zaune da shi lafiya, zaman wannan zaman aure lafiya da ni da shi. Irin dai saɓanin yau da gobe ba a rasa ba, amma mun dai muna settling ɗin kanmu.
Hajiya, ana cewa amarya ba ta laifi. Shin wannan da gaske ne?
Eh, gaskiya ne, amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida, kuma haka ne.
To ke ya naki ya kasance?
Eh, gaskiya haka ya kasance, saboda dan ba zan manta ba lokacin da muka yi aure da shi. A lokacin yana kirana da ‘yar amana, yana kirana ‘yar aljanna.
To me daga baya ya daina kiran ki?
Eh to, ka san dole wasu abubuwa za su ragu, amma dai in na mishi abu ya ji daɗi zai kira ni da ‘yar aljannan ɗin, ko ya ce amana ki aka bani. Nisan mil nawa tun daga Zuru zuwa Minna.
Eh. Allah sarki. Hajiya, bayan kina amarya da zuwa wasu lokaci, yaushe ne kika fara gane cewa kin gama cin amarci, ke ba amarya ba ce?
A lokacin da na samu cikin farko, shekara 1 da wata 6, lokacin na samu ciki na na fari. A lokacin na san ni ba amarya ba ce gaskiya, magana ya fara canzawa.
Eh, irin akwai wasu abubuwa da suka biyo baya?
Eh, dole wasu halaye za su ɗan bayyana na tsakanin miji da mata.
Kina iya tuna ranar da ta zama ranar ƙarshe kuma da cewa ce ba
Zan tuna, yes, ranar da muka yi wani baƙo ya zo gidanmu, da ya zo abokin shi, a ranar ba zan manta ba, na yi taliya da manja. To ranar ce sai na saka taliyan a plate, Na dai arranging komai, da na yi arranging in komai, zan saka cokali, sai na ce mishi wannan cokalin kuma ina son cokalin, saboda cokalin ɗin wani fokun ne ba zan manta shi ba, shine na nashi, shine cokalin ango na cin abinci. To irin sai na ce mishi cokalin nan ina son shi gaskiya, ni ba zan so cokalin nan a karya min shi ba. Ranar nan ka kawo wani baƙonka, ba ƙauye ne, bai iya cin abinci da cokali ba, sai ya karya min shi, kuma na ji zafi, kuma ina yi ne don wasa. Kawai sai irin hargitsi ya fara, dan ni zan yi kaza da irin dai magana dai. Na ce to Allah baka haƙuri. Daga nan dai sai muka dan samu matsala. A ranar na san cewa na fita a amarci.
Tun zama ke ba amarya ba ce. Allah sarki. To, a tambaya ta gaba. Wani ƙalubale kika fuskanta a cikin rayuwar aure wanda ko maƙiyinki ba ki ma fata ya shiga irin shi?
Gaskiya ƙalubale na dangin miji na fuskance shi shine ba zan so mace ‘yar uwata ta kasance cikin wannan hali ba, saboda gaskiya ba shi da daɗi ko kaɗan.
Kamar irin dangin mijin ba su kyautata miki ne ko kuma dai a'a?
Eh, gaskiya suna, me ake cewa, shiga sharo ba shanu, abin da bai gano su ba za su ba kansu haƙƙin da ba nasu ba ne, kuma ni ba na son haka.
Ok, baki.
Gaskiya eh, na fuskanci ƙalubale. Dama wasu ba za su so ka ba, wasu za su so ka, wasu ba za su so ka ba. A cikin gidan dangin mijin ma akwai waɗanda suke so na sosai, akwai kuma waɗanda dama ko da aka kawo ni ba musu ba, dama za ta kasance irin.
Da Kafin ki shiga, kin san da duk waɗannan?
Eh. A'a, gaskiya ban ma san dangin shi ba, don ban ma san yana da dangi sosai irin haka ba.
Ba ki san yana da dangi?
Gaskiya ban sani ba, don aƙallan idan ba zan manta ba, a gidansu a haihuwan baban su 30 ne, su ɗaya ɗaya rasu. Ka san ko zan fuskanci ƙalubale.
Sosai, kuma akwai mata ne.
Gaskiya akwai mata sosai, uwayen gulma.
Wani darasi kika koya a rayuwar aure?
Eh, gaskiya na koyi darasi kala kala. Kamar yanzu aƙallan kafin aure na ya mutu, idan ba zan manta ba, na yi shekara 5 a gidan miji, so na koyi darasi kala kala, tunda yanzu misali in zan yi aure na san yadda zan zauna da kowa. Irin yadda da zan ba mutum babu shi, irin in ba mutum yadda 100% zan zama, eh, a'a, ba namiji ba, irin dai mutane da ake zamantakewa da su na wuri guda, neighbors ko kuma dangin miji haka, gaskiya ba zan ba su yadda duka ba. Zan ba dai mijin da ya kawo ni yadda kawai.
Shi kina iya yadda da shi?
Shi ina iya yadda da shi, duk da an ce namiji ba ɗan goyo ba ne, amma ni zan
Ma wannan karin magana ce ko?
Karin magana ce, amma dai in mijin ya kai namiji, in aka ce namiji ya kai namiji, shine namijin da ya san mutuncin matar shi kuma ya san kimarta.
Yanzu karin maganan da mata ke na cewa namiji ɗan ba ɗan goyo.
Ni kan zan sa nawa, gaskiya zan sa my king in goya shi.
Kin taɓa yin haka da?
A gaskiya na sha goya shi ma.
Sauke shi?
A'a, ban sauke shi. My king, in na ce maka my king, ina nufin yanzu.
Akwai wani abu na farin ciki da taɓa faruwa da ke wanda in kika tuna ba ki ma son ki daina wannan tunanin?
Eh, akwai shi gaskiya.
Menene?
Akwai su da yawa, ban ma san wani iri zan ɗauko maka ba.
Kwara.
Amma dai ranar da na fara farin ciki a rayuwana shine ranar da aka saka min ranar aure.
Wasu kuma
A'a, ni daɗi na ji gaskiya ba dan haka, saboda ina son shi.
Kina son shi, Allah sarki. A to, a cikin rayuwar da kika yi na aure, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ke maybe wanda zai zama izina ga su, wanda in kika tuna shi hawaye ma zai isa saukowa gare?
Eh, gaskiya akwai.
Menene ya fi?
Bari mu gani. Kamar idan ka ce rayuwa aure wanda idan na tuna hawaye zai sa min hawaye ko baƙin ciki.
Kila ga lokacin da abin ya faru har
Kai kuma ka yi tambaya mai zafi, sai in rasa ma wani zan ɗan zaƙule maka.
Suna da yawa ne?
A'a, dama suna da yawa. Ai duk mace kusan takan mutu ne da baƙin cikin ɗa namiji. Ta wani gefe akwai zuma akwai maɗaci dama, amma dai shi wannan rana, kamar bari dai in kwatanta maka, kamar nan da na ce ya siyo mini ice cream bai siyo mini ba.
Ice cream?
Mm.
Ice cream shi ya tsaka?
Eh, sosai, saboda ina da ciki lokacin. Ban ji daɗi ba saboda ya je siya kuma ya melting babu wuta, sai na ji baƙin ciki.
Bayan shi kuma fa?
Eh to, wannan sirri na.
Irin da kika ce maybe daga kin fuskanci ƙalubale daga dangin miji, akwai wani abin da ta faɗa?
Ok, gaskiya akwai.
Ban manta akwai wani lokacin da ana biki gidan mijina, yayar shi, ban san me na mata ba. Irin to ta dai ce marin wasa ta mini, amma gaskiya ni dai marin ya min zafi kuma har na rama gaskiya.
Haka kawai sai ta mare ki?
Wallahi haka kawai. Kuma a ranar ita na fara tambaya a gidan, na ce ina darling ina wance kaza, sai aka ce mini bata iso ba, kasancewa yara ana jira su dawo makaranta. Daga baya kawai sai ta kashe ni mari. Eh, sorry, bata nan. Da ta zo din ta yi sallama, ko da ta yi sallama akwai ni akwai son ado. To ana ɗaura mini ɗan kwali, ban ma san ta shigo ba har ga Allah. Don an gama kuma akwai mutane a ɗakin, sai na fita. Ina fita, na fita a ƙofa, ina fita haka sai ta zo ta ce mini wai, "Anti Saratu, ki gaida kanki." Na ce, "A ai ban san ma kin shigo ba. Yaushe kika shigo, my darling?" Irin na ta mata kirarin da nake yi mata in na ganta na dangin miji, my sweetheart da sauransu. Kawai sai irin jiya da zan in ce kawai sai na ji saukan mari a fuska na. Daga wurin gaskiya na kasa haƙuri, na rama. Shine abun da idan na tuna bana jin daɗi, yana ɓata min rai.
Cikin bayanan ki, idan na fahimci ki, akwai abubuwan da kenan suka faru tsakanin ki da dangin mijinki sosai.
Duk da na rama.
Kamar dangin mijinki sun zama ƙalubale ga auren.
Su suka zama gaskiya ƙalubale a aure na, saboda inda ta mijina da yanzu ba maganar ga ake yi ba, saboda ya samu zuga irin na dangin miji.
Yanzu ya zaki kalma ɗaya tak ga dangin mijinki, me zaki ce a kansu?
In to Allah ya shirye su, shine kawai abin da
Idan za a koma baya, irin rayuwar da aka yi can kafin aure da zuwan aure da rayuwar aure, aka ce ki canza wani abu daga ciki, me za ki canza?
Gaskiya zan canza yadda ɗin dai shine zan canza, ba zan yadda da kowa 100% ba.
Ba za ki, yanzu shi da namiji kina ganin ba ki sake samun wani wanda zaki ba yadda irin yadda kika bashi a baya, kika bayar a baya ba?
A'a, ya danganta gaskiya. Idan na samu ma wanda ya fi shi kirki, zan ba shi yadda fiye da yadda na ba mijin baya.
Mu je tambaya ta gaba.
Bismillah.
Yanzu idan aka ce ki kalli 'yan matan da suke tasowa, me kika fahimta a kansu?
'Yan matan da suke tasowa suna da wauta.
Tan
Suna da wauta, irin in namiji ya ce yana son su, irin wautar da zan ce kamar ba su da wayo. Irin wani lokaci zaka ga mace namiji yana son ta, kuma tsakani da Allah yake son ta, amma ita ba shi take hange ba saboda wauta da shirme. Wanda take hange, wanda shi ba son ta yake yi ba, wanda yake kawo mata ƙarya, shi take so.
Ina son ki ce kenan 'yan samare samaren ga.
Gaskiya samarin ƙarya da yaudara akwai su, sun fi yawa.
Yanzu idan aka ce ki ba wa mata shawara akan irin wanda za su yi aure, wasu irin shawara za ki ba su? Akan abubuwan da kika koyo baya zuwa yanzu, wace irin shawara za ki ba su?
Eh to gaskiya waɗanda suka yi aure zan ba su shawara akan cewa idan suka yi aure, uwan mijinsu ta zama tamkar mahaifiya a gare su, za su ji daɗin ta. Saboda gaskiya ina son uwan mijina ta baya, saboda ta so ni kuma ina son ta. Har gobe ma idan ta kira ni za mu yi labari da ita. So ina so idan mace za ta yi aure, don Allah kada ta ɗauki uwan miji kamar kishiyarta, ta ɗauki uwan miji tamkar uwarta, saboda ni da na ɗauki mahaifiyata na ɗauke ta kamar ƙawa, saboda duk abin da ya dame ni ita nake faɗa ma. Zan faɗa mata kuma za ta bani shawara. In ma saurayi nake da, zan bata labarin har abin da ya min, in ya min bad ko kuma in ya min mai kyau.
Ana kan cewa wai idan mata da miji suna tare, sai Allah ya sa aka samu ƙaruwa, wannan son da namiji ke yi ma matar shi zai koma akan ɗiyar shi, ko kuma wannan son da mata take ma miji zai koma akan ɗiya. Me gaskiya la?
Wannan gaskiya ne, saboda ba zan manta ba gaskiya, ban dai so in ɗauko wannan labarin ba. Mutuwa aure na yana da nasaba akan ƴata da na haifa, saboda son da mahaifinta yake mata, yana son ta ƙwarai da gaske. To irin in ba zan manta ba, akwai ranar da abun ya faru, na tashi da sauri, irin na tashi ma 4 bai yi ba. Irin zan shirya ta makaranta ta je makaranta, na gama shirin ta tsaf, na haɗa komai da komai, na yi dressing ɗinta, na ɗauko lunch box ɗinta za ta tafi makaranta. Saura mana takalmi kawai, zan saka mata takalmi, sai takalmin ashe ya ɗan matse ta. To daga wurin ne dai sai aka samu matsala gaskiya. Sai muka ɗan samu misunderstanding tsakanina da miji. To shine ya zama sanadi. To kaga dole zan yadda akan cewa Son da ake maka yana koma ma yaro, saboda har gobe bai da abin da yake so irin Rahama.
Hajiya Mama Rahama. A shin yanzu, shin ya abun ya kasance gare ki? Ke ma kin koma yadda kike son ɗiyanki, ba ki son mijinki haka nan?
Gaskiya yadda nake son ta ban son shi haka nan, amma shi ma yana da gurbi nashi na daban, don miji ba wasa ba ne.
Eh, magana gaskiya ne. A ranar da kika rabu da mijinki, ya ranar ta kasance gare ki?
Eh, gaskiya babu daɗi, amma da farko na ɗauka wasa ne.
Na wasa da saki ne?
Gaskiya sai wuri na irin ni ban taɓa tunani ba, saboda ƙaramin abu ne, akan na gaya maka akan ƴata ce. To dole ba zan ɗauke shi da mahimmanci ba. Abun kamar wasa-wasa, na kasa faɗa ma kowa. Ina da wata friend a garinmu Zuru, ana ce mata Amina, my best friend. Ita na kira nake faɗa mata, nake cewa ai kafin dai na faɗa mata sai nake cewa, "Kin ci abinci? Me ya faru?" Na ce mata, "Yau dai ina so in san me kika ci." Ba zan manta ba, tun da lokacin damana ne, September, ba zan manta ba, 26. Sai ta ce mini eh, ta soya rama, wani abincin gargajiyanmu wanda ake ci. Ta soya rama, ta yi tuwo. Sai na ce kai, yayi kyau. Ina ta mata wayo fa saboda in san ta ci ko bata ci ba, saboda damuwa na damuwanta ne. Sai na ke ce mata ai ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, amma dan Allah kar ta tada hankali saboda saki ta ne, kuma akwai gyara, komi yana iya zuwa, ban son kowa ya ji maganan nan. Kuma tana ɓoye sirri gaskiya, ban taɓa sirri da ita ko kuma ta yi da ni muka yi linkin ba. Maganar mu Allah kawai yake jin shi. To kuma ta yi haƙuri ta riƙa, ta ce ko dai in je in faɗa ma baba, na ce kar ki faɗa mishi. Gaskiya ranar ba zan manta da shi ba.
A kin taɓa jin like da kika shiga gidan aure, kin taɓa jin yadda kika ɗauki aure ba haka ne yake ba?
Eh, gaskiya na ji. Saboda ai mu mata muna wani ɗaukar aure kamar cewa idan aka yi aure, ko mata ko maza duka suna ɗauka kamar gidan aure gidan jin daɗi ne. Yes, gidan aure gidan jin daɗi ne. Amma gidan aure gida ne na bauta, saboda duk abin da aka ce bautar Ubangiji ne, dole akwai ƙalubale cikin shi. Saboda ko da ƙalubale ya shiga ciki ba laifi ba ne. A ranan na fara jin yadda na ɗauki aure ba haka yake ba.
Me ya faru ne har kika ga ha ashe abun nan ba haka ne?
Eh to, saboda kasancewa haƙuri, haƙuri na rayuwa.
Haƙuri.
Dole sai an yi haƙuri.
Kin ga sai an ma laifi ko an cuce ka.
Sannan a baka haƙuri.
Yawwa.
To haka yake gaskiya.
To Hajiya, to ina ga kamar tambayoyin namu ai sun ƙare.
Tambayoyin sun ƙare.
Eh, so akwai wani saƙo da kike so ki isar? Maybe kin ga idan mace tana waje, kowace an ce burin kowace mace ɗakin mijinta. So ki yanzu wani irin namiji kike so ki samu? Ko kuma yanzu me zan ce dai?
Eh, kana da ka tambaye ni. Irin mijin da nake so in samu. Na ɗaya dai ina son namiji na gari, kamar yadda kowace mace take burin auren shi. Namiji mai addini, sannan mai sanin abin da ya kamata, sannan wanda ya san darajata da kimata da ta iyayena. Saboda idan aka ce daraja na kima da iyaye, saboda akwai wani lokaci da zai yi amfani idan namiji yana so ya yi ma mace wani abu, sai ya tuna daraja da kima iyayenta, ba zai iya ba. To gaskiya ina son irin wannan miji.
Kasancewar kin fuskanci ƙalubale daga dangin mijinki, su kuma dangin miji ba, idan zaki aure kika ga maybe mijin da
Gaskiya idan na ga dangin mijina suna da yawa suka wuce 10, gaskiya Allah na tuba, ba zan yi ba.
Zaki aure shi ba?
Gaskiya Allah na tuba. Allah na tuba. Ka san faɗi gare mu, cikawa ga Allah. Amma dai ra'ayina gaskiya, saboda sai in ga kamar yawa ɗin kaga zai sa wai wasu ba za su so ka ba, wasu kuma za su so ka. So irin in dai suna irin kaɗan ɗin nan da sauƙi.
Shi gidan yawa kenan sai dai ki haƙura, ko duk yadda kike son mijin ɗin sai dai ki haƙura da shi.
A ba zan haƙura da shi ba in ina son shi.
Okay. To Hajiya.
In ina son shi ba zan haƙura ba. Saboda shi so yana share komai. Amma dai ka ce in ina so, kana tambaya na abin da nake so ne ko? So amma idan so zai zama samu, ko da dai suna da yawa ɗin su zama ɗin so ba su da irin wani matsala, duk da dai na bayan ba wai suna da matsala ba ne, dole na san za a fuskanci ƙalubale. Wasu za su so ka, wasu ba za su so ka ba shi.
Magana gaskiya haka take. To Hajiya, barka.